Wato abin da mataimakin gwamna ya na zagin matar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ni ina ganin cewa akwai rashin sanin mutunci da girman 'ya mace. Kuma wannan ya sanya min shakkun cewa anya ya san girma da mutuncin matar da yake aure? Domin ko babu komai, da ya san girma da daraja da mutuncin matar da yake aure, uwar 'ya'yansa da ya turke a gidansa, da ya san mutunci da girman matar sunna da aka biya sadaki aka aura, da zai kiyaye mutuncin kansa, da zai wa bakinsa linzami, ba zai zare takobi da matar wani, uwar wasu ba, da ba zai zare takobi akan matar wani, matar sunna ta wani ba. Saboda haka lallai da ya san mutuncin matarsa kuma yana girmama ta, ya riƙe ta da muhimmanci a matsayin matarsa ta sunna, wallahi ba zai fito ya zagi matar wani ba, ya kira ta kafira, alhalin ya san cewa ɗin ita ɗin musulma ce. So kaga wannan abin da ya bayyana tarbiyyar gidansa ƙarara, ko kuma zamantakewarsa da iyalinsa, cewa bai san darajarsu ba, bai san mutuncinsu ba, bai san girmansu ba, baya mutunta aure ko a gidansa. Kuma ni ɗin nan inda ina da 'ya wadda ta isa aure, a ce yau ɗan deputy gwamna ya zo neman auren 'yata a gidana, wallahi zan kore shi, zan fatattake shi, saboda na san bai samu tarbiyyar zamantakewar aure ba, bai samu tarbiyyar girmama macen sunna ba, bai samu tarbiyyar yadda ake girmamawa da mutuntawa da riƙe macen aure ba. Saboda haka mu tarbiyyar da muka samu ta addinin Musulunci da kuma al'ada ya nuna mana girmama mata ne, tausaya musu da taimakon su. A bisa al'ada, ko kujera ka zo ka zauna a kanta, ka ga mace a tsaye, za ka tashi ka bata ta zauna saboda tausayawa ga mace da kuma girmama ta. Kuma abin da muka sani, lusarin namiji, ƙasasshen namiji wanda ya gaza shine wanda yake zare takobinsa akan mata, amma isasshen namiji wanda ya amsa sunansa namiji, fita yake a fafata tare da shi a cikin 'yan uwansa mazaje. Sannan wannan abin da mataimakin gwamna yi tozarci ne ga kujerarsa, wulaƙantar da kai ne da rashin sanin darajar kai. Ya zubar wa kansa kima da dukkanin wani mutunci, sannan ya zubar da mutuncin jihar Kano a idon duniya, domin ko babu komai yau duk inda mutumin Kano ya shiga a yi masa gorin cewa kuna da lusarin deputy governor wanda yake zare takobinsa yake rigima da mata. Matar da ba taka ba, matar da ba muharramarka ba, matar da baka da wata alaka ko ta kusa ko ta nesa da ita, kai rigima da mijinta mana. Amma saboda ka kasa, saboda lusaranci, ka zo kana rigima da matar aure, matar wani ta sunna. Wani irin sokanci ne? Daga ƙarshe kuma muna so mu gaya wa deputy governor, idan ma hassada kake yi da ita, ka sani cewa wannan macen ta fi ƙarfinka a matsayinka na namijin ma. Ka san akwai abin da Turawa suke, akwai wani mawaƙi da yake cewa, "What a man can do, a woman can do better." To ita gwaggo tana cikin waɗannan zakakuran matan wadda za ka sa ta a jerin she can do better than a man, musamman namijin ma irin ka, lusarin namiji. Ta fi ka gogewa, ta fi ka ilimi, wanda har yanzu a darajar ka baka wuce darajar comrade ba, amma gwaggon nan da kake zagi professor ce wadda kai baka wuce ɗalibin da za ta zaunar da kai a gabanta ta koya maka karatu ba.